Ba na karanta muku yanzu, mun karanta hadisin Ibn Umar, mun karanta hadisin Labina, mun karanta hadisin jima'i da mace 12, mun karanta hadisin mace 9, ga tanakudi a haka suka tabbatar da hadisin. Bai da aiki illa zariya kan mata. Ko ba mu karanta ba? Ba ya da aiki illa zariya kan mata. Ya jama'a, a ƙarshen zance saboda lokaci, kuna ganin fa wannan har yanzu shimfiɗa nake muku. A'a, wai ta karatun wai raddin da za mu yi ba, a barin dan baya muku wani abu guda ɗaya biyu in tsallake, na bar wasu abubuwan muhimmai ne amma dai mu tsallake. A nan wani abu nake son nuna muku a gurguje mu rufe da shi, magana ƙarfin mace namiji 30 da zai kiwo mace 11 da rana, 11 da dare, duk a irin wannan aka tsara. A wannan shirin da aka yi na ƙasa da annabi aka tsara waɗannan zantuttuka. To ɗan kwantar da hankali a gurguje ba tare da sharhi ba, duk abin da suka faɗa za ku wasu ruwaito mai ƙaryata shi wanda ya fi shi gaskiya, ya fi shi inganci. In kuka koma hadisi na 2432 ijimali na 83 cikin Muslim, kuwa ga sun koro da isnadi zuwa kan uwar mu'minina na Aisha, ta ce matan annabi sun turo wa annabi yarsa Fadima, fasta azana ta nemi izini ta shigo, muna kwance ni da shi fi mirɗi a cikin bargona. Ya mata izini ta shigo, ta ce ya Rasulallah, matanka sun turo na gunka suna roƙonka adalci cikin ‘yar Abubakar, ‘yar Abu Kuhafa. Ta ce ni ko na yi shiru. Sai manzo Allah ya ce mata, ya ke ‘yar ‘yata ko ya ke ‘yar ƙaramar yarinya, shin ba ki san abin da nake so? Sai ta ce ina so. Sai ce ki so wannan yarinyar. Ya nuna na faɗi Aisha na kwance da shi bargo guda da shi da yarsa suna magana. An turo ta, matan annabi na kukan baya kwanciyar da su. Yarsa kuma ta cikin sa a gidan miji ita ma take, ta zo take masa wannan magana a bargo suna rufe tare. Ina ana cewa ya fi budurwa kunya, yana kudindina da ita suna wannan magana, matanka sun turo ne baka kula su. Sai shikenan, sai maimakon ya bayani, maimakon ya tsaye da adalci, sai kawai abin da ya mai da abin magana soyayya. Wai ke ba kya santa ne? Ba kya san abin da nake so? Ina so. Ya nuna ce wannan ita ce furarren babanki. In ji annabi, ana matanka na roƙon adalci haƙƙinsu na aure. Yana cewa rabu da su mu haɗa kai ke ma. Wannan bai ta raina yake so, ba ka san abin da nake so? Ta ce ina so. Shikenan aka gama zance ta fito. Ya aka yi? Sai ta ce ga yadda muka yi. Sai suka ce amma dai baki amfana mana ba, ma a gane ta anna an shay'in. Ki koma gun babanki ki ce masa dan Allah ina zuwa da kayan shudnakal adla fi binyati Abi Quhafa. Ku ce matanka na maka magiya, ka duba haƙƙin adalci ka taimake su. Sai Fatima ta ce la wallahi la ukallimu bi abda, wallahi bazan kuma yin magana kanta ba. Wai sai Aisha ta ce fa arzal azwajin, sai suka ce da Zainabu Jashi to ke je ki. Zainabu Jashi sai ta tafi ta shiga ta tadda shi da ta ce waje da na fi waje da humimir da tadda shi ni da shi a bargo guda muna nar lulluɓe, bai fasa ba, bai canza tunani ba. Allah halatin lati dakhalat Fadimatu alaiha, a wannan halin da Fatima ta zo ta kuma zuwa ta tadda mu. Kun ga fa an shiga kwanukan su kenan. Sun tura Fatima ya koro ta ko ya da ita, sun tura ɗaya daga matan taje ya ci gaba da magana. Sai ta ce masa inna nisa aka arsalani azwajaka arsalnani ilaika yas'alnaka al-adla fi ibnati Abi Quhafa. Matanka ne suka turo ni, suna roƙonka dubi Allah kai musu adalci kan ƴar Abu Quhafa, abin nan da kake ka kaurace wa kowa sai ita. Sun mauka adbi ta afka mu fastadalata alayya, ta tsara harshe kaina. Ita Zainab kenan ta faɗa wa Aisha. Wa ana arqub Rasulullah, tace sai na dinga kallon manzon Allah arqubu darfahu, ina sata idan kallon idansa wace sigina zai.
Arqubu darfa wali azanu lifiya zai mun sigina cewa rama. Qala falam tabra Zainab ta arabta anna Rasulullah la yakrahu an antas, bata fita ba sai da yayi mun ishara, ya kyafta ma ya kyara mata rama, kyara mata rama. Qala falamma qad biha lam ashba tal an haitu, tace na ku afka mata na dinga zabgata. Fa qala Rasulullah tabbas, sai annabi ko yi murmushi, abu ya daɗi, amma daga daga haƙi ya ki ba su, sun roƙe shi ya ce su shi ita ransa yake so. Ta zo kuma Aishan ta zage ta tattas, sai yayi murmushi, abu ya daɗi, zai ce innaha ibnatu Abi Bakar, wannan ita ce ‘yar Abubakar, in ba ku santa ba ku san wace ce. Yana Muslim. Jama'a, wannan riwaya da na kawo muku ina son ku dube ta. Hadal hadisu kasir min, akwai tanaquzat da yawa da za mu karatu nan ba lokaci, mu je a gurguje kawai mu fada can. Amma dai kun san innaka la ala khuluqin azim nan, haka ne? Akhlaqu insaniya gaba ɗaya babu su a cikin hadisi. An mai da annabi wani hunturin, la hawla wala quwwata illa billah. Ba zan iya karasa zancen ba, amma dai kun ga da farko min Allah wanda kiyan ya kuna insanun bi quwwati 30. Ku gane Allah na tona asirin su, sun ce ƙarfin namiji 30 ne da shi, fahalan ƙarfin karo 30 ne da mazalla, kamar da Buhari ya faɗa, karo 40 kamar da Nasa'i ya faɗa da waninsa. Amma a nan gashi ya kasa biyan bukatan mace 9 ko mace 11 a wata riwaya. Su 9 ko 11 suna roƙonsa ka taimake mu, ka taimake mu, amma an ce yana da me ƙarfin namiji 30. Ƙarya ba ta fito ba nan? To abu na biyu, nasbul mukhalafatil qanun al-adl wa insafil mansusi alayhi kitaban wa sunnatan sayyi'a, keta dokar Allah da ka'ida adalcin Allah a haƙƙin zamantakewar aure, ta kai ga matanka suna maka magiya na haƙƙinsu na aure, kai kuma iya abin da za ka ce, ka ce musu wannan ita ce masoyiyata, ‘yar Abubakar Siddiqu. Annabi yake wannan, ta kai ga a kunyan mata su iya wannan, ya ba su shi kuma wannan amsa. Yana ciki ko babu? Siffanta annabi da sigina. La ulaqiru dar wannan kallon sau kaga al'adarsa ce ne mata sigina. Inda kun ga riwayoyi da suka zo wajen bayanin isharar da ya to suna nan da yawa, ga sunan rututu ciki a cikin marwaitan nan Ahmad dan Hanbali, Buharin Adabul Mufradu, Nasa'i, Ibn Majah da waninsu, daga Nana Aisha ya ce mata rama duna kifantasiri, rama. Kaji namiji ya fushi, ta shigo daga roƙonsa taimaka mana kan haƙƙinmu, ta kuma ta juya ta nemi mata magana, wai ba an yi shi kuma ya ga me zai yi bayan waccan amsa kakkausa da bar ya ce da Aisha duna kifan tasiri a waɗancan wurare, motsa mana kirama. Shine irin kudwatan hasana da kalar kun fi rasulullahi uswatun hasana, kyakkyawan koyin kin iyalanka ka guje su, ka tare jikin wata su shigo su roƙe ka, ka kori mai roƙon su zuwa da kansu su kwashe kunya su gaya maka, kai ga musanyen magana su da ita kan haƙƙinsu, a ce ya ce mata rama man, haka yake a waɗancan wuraren da isnadi sahihi. Ku ji fa ya ce mata rama, haka suka ce. A wata riwayar kuma gun Abu Dawud da Ahmad dan Hanbali Dabari, ga su nan dai da guraren cikin Ibn Kasir, ku ji me suka ce ya ce, sai ya ce mata subbiha. Ƙwarai, amma wannan faɗi wuraren dan ƙarshen ta yi ki ganuwa gunsu. In aka koma cikin Abu Dawud da 4898, Ahmad dan Hanbali 24,986, Dabari juz'i na 25 shafi 39, Ibnu Kasir juz'i na 7 shafi na 190, a duba za a gani ya kai ce mata subbiha, ya ce da Nana Aisha ki zage ta, nace zagata, haka annabi ya ce. Ta ce fasabbabtuha, ta galabtuwa, na dinga zabga mata zagi sai da na rinjaye ta da zagi. To kuma a wannan riwayar sai kuma suka ce ai Ummu Salama ce. Can za ku tabbata ƙarya ce, can an ce Zainab, nan za ku san ce Ummu Salama ce.
Sai aka ce fanɗalaka, sai unna na Aisha ta ce sai ta tafi ila Aliyin wa Fadima. To annabi ya juya baya, ita Fadima Aisha an sa ta zazzage ta, ta ƙure ta, wasu ya ta tafi neman ɗauki gun Ali da Fadima. Sai ta tafi gun Ali da Fadima. Faqalat inna Aisha ta sabab, ta ce Aisha ta yi min kaca kaca, kuma bata bakku ba, ta zazzage ku, qalat lakum wa qalat lakum. Sai Ali ya ce da Fadima, izhabi ilaihi, tashi ki tafi gunsa, faƙuli ki ce masa in ji ni, bai ji abin da Aisha ta faffaɗa mana ba. Sai Fadima ta tafi, ta je ta same shi, ta ce masa gashi abin da Allah ya ce zo gama. Sai annabi ya ce mata inna hibbatu abiki wa rabbil ka'aba. Ai da zazzage ku sai ku yi haƙuri, ƙaunar ta babanki yake yi, ina maki rantsuwa da mamallakin ka'aba, mugun santa nake. La ilaha illallah. Sai raja'at ila Ali, sai ta koma gun Sayyidi Ali. Fa zakarat allazi qala laha, sai ta ce ga naje ni ma din ga yadda ya ce mun. Fa jawo Ali, ya kuma ɗauki abin nan rugun tsimewa, Ali ya fito da kansa. Dama ku tara hankalinku, zan kawo muku nan gaba kaɗan, ku yi haƙuri, mun kusa tashi. Sai Ali ya taho da kansa, sai ya zo ya samu faƙala, ya ce da annabi, amma ka faka illa qala na Aishatu wa qalat lana wa qalat lana hatta atilka Fadima qulta laha inna hibatu abiki rabbil ka'aba. Abin duk da kai bai ishe ka ba, inji sai Ali ya zo ce da annabi. Fadima ta zo ta gaya maka Aisha ta ce mana kaza, ta ce mana kaza, abinda zaka iya faɗa shine ka ce mata ita masoyiyar babanki ce, ina miki rantsuwa da mamallakin Ka'aba, ubanki santa yake. Haka ne abinda zaka yi? Ya zo ya hau kan annabi. To yanzu dai sun mai da gidan annabi wani gidan wani ba ma guje mahaukaci wani. Kun ga irin rayuwar da suka mayar ake a gidan annabi. Wannan suwaye? Wallahi su Mu'awiya ne. Shar tsirin su arin su ne. Ta wannan hanya aka shigar da waɗannan annabi ya kar ake zagin sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muhaddisai suka dinga rawaito irin waɗannan riwayoyi da nace muku ba ku ji komai ba, har yanzu kuma ba ku ji komai ba. To ai ko a nan na tsallake abubuwa da yawa saboda gudun lokaci, ina son mu je ƙarshe. Akwai abubuwa ne yan ƙanana da nake son a su je kafin karatun da zan wani sati. So nake wani sati in shiga wancan rabbi. To tura na abin da suke ta zanawa kenan, gashi kitimulin da ake, matan na zuwa. Dama abin da su mawai suka filan kenan, malamai kuma suke dafa suna radar lana. Yanzu dai dan Allah dan manzo Allah nan irin kazamar rayuwa Allah zai tsarkake ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ya zama wannan kazantar rayuwa ake a gidan manzon Allah. Abu bai tsaya nan ba, bari in taƙaice muku kan riwayar Bukhari, tunda shi ya jawo wannan zantuttuka. Shi kam yadda ya kawo nasa hadisin ya fi na kowa muni. Ku koma 2581. حدثنا إسماعيل حدثني أخي عن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن نساء رسول الله كن حزبين. ما تم من الله سر رب بيو، فحزب في عائشة وحفصة وصفية وسودة. Ga ɓangaren tim ɗin Aisha da membobinta. Wal hizbul akhar, ɗaya tim Ummu Salama ita take jagoranta, wasu irin sa'ir Rasulullah, ɗaya na Ummu Salama, ɗaya na Aisha. Wa kana muslimun qad adamu hubbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hubbar Rasulullah Aisha. Musulmi duk sun san irin abin da yake faruwa a gidan, sun san ya ware Aisha, babu ruwansa da kowace sai Aisha. A Bukhari, fa idza kanat inda ahadi madiyatun yuridu an yudiya ila Rasulullah akaraha. Duk mai son ya kai hadiya bai kaiwa, hatta idza kana Rasulullah fi baiti Aisha, sai annabi yana ɗakin Aisha. Fa kallaba hizbu Ummi Salamata qulna laha, fa qulna laha kallimi Rasulullah. Suka ce da ita yi wa manzon Allah magana. Tim ɗin Ummu Salama suka ce kiwa manzon Allah magana, wannan zaluncin ya isa. Wai kullun nasu ya gaya mutane man arada an yudiya ila rasulillahi hadiyatan li falyudiya ila ya sukana fi biyuti nisa'i, su dinga taimaka mu ana ɗakin mu, su dinga kaɗa abin da za mu taɓa. Duk mai hadiya ya kawo a ko ina, a daina yi masa a ɗaki ɗaya, sauran kwanaki mai ta shan yunwa. Fa kallamatu Musallama bima qulna. Ummu Salama ta je ta ce Buhari fa ne ke ruwata wannan, ta je ta gaya masa ga abin da ya ce. Fa lam yaqul shi an yi mata banza.
Ya Rasulullah, kun ga abu ya wuce magana kwanciya, ya wuce haƙƙin hira ma ya zauna da su, ya zama ci da sha ma abu an kai hakan ci da sha, ci da sha bai shiga gidan annabi sai yana tare da ita. A je a jibgi a ɗakin ta ta ci, sai ran da kwanan ta da a kuma kaiwa. Su suna zaune cikin bala'i. Sai ta ce matanka suna fama da yunwa da kishirwa, ba a kawo koma gidan nan sai kana ɗakin Aisha, saboda labarin ƙaunarka daga ita ya fi fantsama. Falam ya kulshe an yi mata banza. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kora riwaya cewa aka yi ta zuwa ana ta roƙonsa cewa ya ji kai, ya ji kai, yana banza da ita ce sun turo ka ji kai ya banza da su, sun jo ka ji kai ya banza da su. A ƙarshe da ta matsa ce la tuzini fi Aisha, kakki cutar da ni kan Aisha. Ba cutarwa ce, kukan da ake ƙwace cutar da shi ake gaya masa da ake, ba ka kwanciya da mu, ba ka zama da mu, ba ka ba mu ci da sha, mutanenka sun daina ka ci da sha sai kana ɗakinta, kai ba ruwanka da mu. Ya ce kakki cuce ni, fa innal wahya lam ya'tini wa ana fi sabi mar'atin ila Aisha. Allah da kansa baya mun wahayi, ina cikin bargon mace sai Aisha. Shikenan ta zo ta ce musu to ga yau dai yayi magana, ga abin da ya ce mu, ga amsar da ya ba. Adalci babu, zama da ku babu, kwanciya da ku babu, abinci babu, hadiya babu. Ya ce Allah ma ya raba, bai wahayi sai yana tare da Aisha. Buhari yake ruwaito wannan. Sai suka tafi gunna na Fatima suka kai ƙara, suka je suka kama kafa da ita, ki taimaka, ki je ki gaya masa inna nisa'aka yanshudnaka la al'adala fi baiti Abi Bakar. Ku ce ki ce masa muna hada shi da Allah, duba Allah ya ji kanmu, ya yi mana adalci kan ‘yar Abubakar, abin da yake nan mun abin nan mun cutu da yawa. Ya kora wannan tatsuniya zuwa ƙarshe ta kama da waccan ta baya, aka zo aka yi wannan zagata aka shigo. Shi ne yake cewa da su, yake a wata ruwayar sigine, a wata ruwayar ya ce duna ki fantasiri, a wata ruwayar ma ce subbiha zagata na ce. Haka suka mai da annabi. Wannan yana Bukhari. Ku kallo nan usdura nasu Allah aqala salima sawfa yuhasibuhum. Hankali zai tambaye su kaifa asa an ta tamala ashtu bi mufradiha ko ta 40. To shikenan an ji kun ce ƙarfin namiji 40 ne da shi, ya guje su haka nan, ya tare wa mace ɗaya, ya aka ta iya ji da shi? Mutum mai ƙarfin namiji 40 a jima'i ya tare wa yarinya guda ɗaya, ya ta iya da shi? Hankali zai tambaye ku wannan, ina ba ta na ƙarfin mutum 40? Makaryatan banza suna ruwaita suna rusa ba su sani ba. Na'am, shi magana ƙarfin nan na mutum 40 da aka ce na da shi, ita kuma ya tare mata. In kuna son ku gane Allah ya tone su a ruwayoyinsu, ku koma ku duba Musnadu, kai ku fara da Muslim ibn al-Hajjaj, dan shi ne asaf. Ku duba 350, Musnadu 24391, sannan rutututu Abu Awana gashi nan, Ɗahawi, Daru Kudini, bai haƙi zuwa ƙarshe, daga Zubairu, daga Jabiru, daga Ummu Kulsum, daga Aisha radhiyallahu anna rajulan sa'ala Rasulullahi, wani mutum ya zo gun manzon Allah ya tambaye shi anna rajulu jami'u ahlahu summa yuksilu, mutumin da ya jima'i da iyali ya gaza biyan bukatarsu, hal alaihi al-ghusl, alaihi mal ghusl, sai sun yi wanka tare da ba su iya biyan buƙata ba, sun gaza. Wa Aisha tujalisa, na Aisha na zaune ake wannan rajulun, anna rajulan, kuma mutumin ba a san waye ba, ya zo yana zance irin wannan da annabi na Aisha na. Imma dai shigowa ya ciki, imma fita ta waje. Kuma a zo ana maganar irin wannan ta sirri ta maganar jima'i, to ba a nan rigimar take ba. Wannan ba hadisi yana Muslim. Faƙalar sallallahu alaihi wasallama da ya tambaye shi, maimakon ya ce mai ga hukuncin, ku ji da kyau, sai ya nuna Aisha ce inni la af'alu zalika ana wa hadhihi thumma nagtasilu, da ni da wannan muna haka, abin yadda ka faɗan nan muna yin haka.
Kuma mai wanka ya nuna ta ga wani mutum da har yau ba a san waye ba, wani iri ne, kwarto ne ma watakila wani abu ne kawai. Daga zuwa ya je dangane da annaba har inda amaryar take wadda ake ji da ita. To karatu biyu ne a nan, bayan dai mai da annabi ba ma guje arne zuwa ƙarshe, don kai dai ba za ka iya haka ba ni ba, amma shi gashi a Muslim. To mafi ban mamakin a ciki, ina kuma magana ƙarfin namiji 40, itan da ya tarewa ba ya iyawa da ita a wannan riwaya. Kun gane mutanen nan banzaye ne. Ku rufe muku da wannan, ga ta mafi muni daga waccan. Ƙwarai. Nan su ruwato ita kantan da ya tarewa bai iya da ita ba, su kuma suna ta roƙonsa haƙƙinsu na kwanciya, ya watsar da su. Kun san me suka ruwato kuma? In ya fita waje kuma da ya ga mata sai sha'awa ta tashi. Na'am, da ya ga mata a waje ba sarki sai Allah. Can suna ta mage ya kula su a waccan riwayar yaƙi. Ita wadda ya tare wasu ruwato baya iya biyan bukatarta, kuma su ruwato da ya fita waje saboda jaraban mata waɗannan duk ba su ishe shi ba, da ya ga wata a waje sai ya girko gida da gudu. Amma fa a gidan gashi suna ta magiya, bai iya sha'awar mace sai ya fita ya ga wata da ba tasa ba. Na'am, a duba Muslim 1828, Muslim, a afwan, Muslim 1403. A duba Sahihu Muslim far'i na 9 za a ga wannan zance. A Musnad Ahmadu, Darimi, Bukhari a tarihi, Dabarani, ga sunan da rututu suka koro isnadi, haddasa na haddasa na haddasa na, ƙaryar banza da tawofi. A ƙarshe dai ga lafazin Azharu ɗan Sa'idul Harani ko Harazi ya ce na ji Abu Kabshatal Anmari ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fi ashabi, annabi da zaune cikin sahabbai, fa dakhala summa kharaja, sai aka ga ya shiga gida, sai aka ga ya fito, waƙadin ta salayi wanka. A riwayar Dabarani, annabi na zaune cikin sahabbai, izmarrat bihi mar'atun, sai wata mace ta gilma, faqama ila ali, sai girka da gudu ya shiga gida. Fakar ilaina ya kaduru, sai gashi ya fito yana ta yararrun ruwa jikinsa, ya matsane saboda so yake fito a shahira. Bayan ya je ya koma da gudu ya gama abin da zai fito yana yaridansa ga shaida. A Usadu kuma kana timra'atun bil Madinati, a ɗarayen macen ma da ta gilma mai sai da turare ce, sana'a sai da turare take. Wata riwaya ta ce ma ai ba ɗaya ba ba biyu ba, ai wannan mai sai da turare bai taɓa ganinta bai girka da gudu gida ba. Mutanen banza ba lokaci, su suka ruwaito duk macen da ya gani ya sha'awa ta sauku daga mijinta ta zama halar gare shi. To ita wannan ɗaya mace mai sai da turare ko dai zaman zina take, tunda dai gashi da ya ganta zai girka da gudu. Sun kuma ruwaito a hususiyar annabi da ya gama ce sha'awarta ta sauku ta zama matarsa. Na haula wala quwwata illa billah. To dan me ba zai tafi gunta ba? Tunda ba. To mace ce mai sai da turare, shikenan girka da gudu ya shiga gida. Fa qala da ya fito ya qaduru yana yarari, sai suka ce ya rasulullah ka annahu qad kana shay, mun ga kamar wani abu ya faru. Kala na'am, ya ce yi ƙarai kuwa, marat bi fulana, ai wane ce ta wance ce ta gilma. La hawla wala quwwata. Fa waqa fi qalbi, a riwayar Dabarani fi nafsi shahawatun nisa, sai sha'awan mata ta kama ni. Fa ataitu ba'd azwaji, shine goga na shiga gida naje na afkawa iyali na, fa asabtuha. A gun Darimi har da ambata ma ai wance naje na afkawa, Sauda naje, yana na Darimi, ku duba za ku gani, Sauda naje na fadawa.
Eh, ku duba za ku gani. Ga Muslim shi kuma ya ce a cewa yi Zainabu na je na afkawa, Zainab na je na afkawa, wahiyar tab'asu mani'a. Can an ce tasna'u ɗiban sau da ya tarar tana yin turare afka mata. A Muslim, a Darimi, a Muslim Zainab ya tarar tana jima, mata sun taru ƙawayenta ya fasa su. Na'am, na'am, ya kore su, ya fada ɗaki da ita, ya gano mai turare. Da ya fito suka ce ya rasu da mun ga kana yarmi, ya ce yi yayi ba ku gani ba, mace ce ta girma na gigi ce. Wai kuma ya ce innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan, ai mace in za ta taho ai shaytan ne a gaba, yana nufin kirjinta kenan. In ta juya baya shaytan ne a baya, yana nufin kuturinta kenan. Kai za a basara a dukkan daga idan ɗayan ku ya gama ci fal ya talau ya girka da gudu. A ƙarshen zance dai to in kuka duba Bukhari, ku duba Bukhari, ku duba Muslim din 2000 a Muslim da 121 ga Ahmadu dan Hanbali, Darimi, Abu Dawud zuwa ƙarshe daga Abu Sa'id al-Khudri. Su kuma suka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal julusa fi durqat, na hane ku zaman dokin hanya. Kalu suka ce Rasulullah hiya majalisuna ta hadisu biya, gurare ne muke zama mu hira. Su fa suka ruwaito. Sai manzo Allah ya ce in abaitum, in kunki na hana ku, amma in kun ga sai kun yi fa dariqa haqqahu, ku ba hanya haƙƙinta. Suka ce mai haƙƙinta, ya ce gabdul basar, ku kama ido, kul kuka kalla haram da idon ku, kafful aza, kar ku cutar, wa raddu salam wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To ku ji da kyau, anan nake cewa maƙaryatan banza wallahi da ba ma ya zauna ba su din lafiya, shi kullum yana girka da gudu ya ga mata. Ai hirar ma da ya ce su daina, shi hirar ya ce ma a daina. Da yana zaman hira da su a dokin hanya, mata na girma. Da ya ce ku daina, al'ada su za su ce ya za ka hana mu kana yi. Kwarai, Muslim ɗin ya ruwato al'ada su ce 1103 ga sunan Buhari, Muslim, Tirmidhi, Darimi, Disro sun ruwaito cewa manzala sallallahu alaihi wasallam cewa da su kawai yace na hane ku dore ku dena. Sun yi shiru, suka ce za ka hana mu bayan mun ga kai ma kanai ba zaman dandali ba, dore ba wanda wannan azabta kansu suke ci a dena. Ba su yadda ba sai da ya ba su hujjar me yasa shi yake ya hana su. Su suka ruwaito. Ya zo yana aikata barna irin wannan ya hana su, ba wanda ya ce mai me yasa kai kake. Ya ce ku daina ɗore, suka ce me yasa kake, sai da ya ba su dalili na din ɗore da yake. Ya zama yana zaman dokin hanya kuma ya zama bunsuru, su lafiya shi yana girka gida da gudu. Ya zo ya ce ku daina, su ce ya Rasulullahi zama muke, ba su ce kanai ba, mune ne mu ɗan yi taɗi. Ya ce to in kun ƙi ku ba hanya haƙinta, suka ce mai haƙi na farko ce ku kama ido, ba wanda ya ce ya kai baka kamewa. Haka ne kuma ka bani. A ƙarshe da Muslim ɗin da Buharin da Musnadun da waye suka kuma ruwaito wani abu da ke tabbata ƙaryarsu kuma a can daga uwar muminai suka ce an tambaye ta shin mai azumi zai iya yin sumba, sai ta shiru, sai ta ce ba zai iya ba. Sai suka ce amma mun ji an ce annabi yana yi ko da yana azumi. Sai ta ce eh, mu mun san abin da ku ba ku sani ba game da shi, sha'awarsa sai ya ga dama take tasarrufa, baya sha'awa sai ya ga dama, duk abin da zai damace baya sha'awa sai ya sa kansa. Haka suka ruwaito. Ta ce musu ku kiyaye kanku, ayyukum amlaku li irbihi min rasulillah ko li arabihi min rasul, waye zai iya sarrafa gabarsa a cikin ku irin annabi?
A wata riwaya kana Rasulullah amlakakum li arabihi ko li irbi. Tace ai shi ba irin ku ba ne. Wannan idan yana azumi ne na nafila da yake kan yi daɗe, ya ce sai mace ta raɓe shi, ta zauna da shi, ta duk abin da za ta da shi, amma bai sha'awar ta ba. Haka ta faɗa su suka rubuta. Abin duk da za ta yi da shi zai halatta mata, amma ita ce shaida kan shi bai sha'awar ta ba. Azuminsa na nan lafiya, ta yi abin duk da za ta yi ta gama ta tashi, amma shi azuminsa bai karye ba. Haka suka ruwaito. A kuma koma can a ce ai da ya gama sama girka yake da gudu gida. Ba jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, kaji ya malam ya koro wannan karatu, wanda wannan yana daga cikin muryoyin da suka datsi sakanni a ciki. Ba yacce za a yi wanda ya saurari wannan sakannin da suka datsa ya fahimci a ina gizon yake sakar. Amma ga duk mai adalci in ya saurari wannan ya san tabbas an cuci ma'aikin Allah, an zalunci manzon Allah a wa'annan ruwayoyin. Kwata-kwata ba a nuna wata kyakkyawar tarbiyya a cikin gidan ma'aikin Allah ba a wa'annan ruwayoyin da malaman hadisi suka rawaita. Bari mu ji kaɗan daga cikin warwarar wannan hadisan. Malam ya ga wannan karatu ne a cikin karatun Rayuwa Bayan Mutuwa, majalisi na 22. Bari mu tsallaka majalisi na 23 don jin warwararsu. Ga mai neman cikakken karatun ya nemi Rayuwa Bayan Mutuwa, majalisi na 22 da 23. Akramakallah, bismillah.
To waɗannan hadisai da Bukhari kau, ina zan a fitan min da miya ƙarƙashin su na musul mu'ashara. Na kalubalantar malamai, ba dan na ce babu ba, a iya sani na babu, su kare ni, ni ban ga wata husnul mu'ashara ba sai tribalism. A kawo min mai wani darasi, mace ɗaya kana da sha ɗaya ɗaya kawai kake bawa nama, kake bawa kitse, kake bawa ado, kake bawa kwalliya, kake kaza. Ita ma ba tarbiya ba, akhlaqu ba, adabu ba, tarbiya ba, ibada ba, lahira ba, komai. Duk bayanin da aka yi kuma ya zama annabi ba na annabin ba, na wasu ne dan wannan. Ba wani abu na annabi Muhammadiyya a cikin Ummu Zar'i. A ji da kyau. Da ya ɗauko hadisin da ya sa a ƙarƙashin ku an fusaku, ya sa a ƙarƙashin husnul mu'asharatul ahli, lakana aula wa ali aula wa aliyaka min alladhi dhakarahu min hadha at-tawil alladhi al-farig alladhi sawwada bihi safatan bi akmaliha. Ya ɗauko na saman ya sa a ƙasa, ya goce da sharar na Ummu Zar'i, da ya cici musulunci. Annabi fa kuduwa ne. Sanda kace babu kyakkyawan mu'amala da iyali, kowa zai karanta dan ya ga annabi yake yi. Kawai abin da yake ciki ƙarshe mace 12 an tozarta 10 an kula da ɗaya ita kaɗai. Kaga me aka koya nan? Kyakkyawan mu'amala ko mu'amala banza. Wa amama huwa hadisun munasibun yasduqu alaihi yusaddiqu matnuhu da'awahum sihhata sanadihi. Da ya ɗauko na sama ya sa me ya na saman da nake cewa da shi ya ɗauko shine 5188. حدثنا أبو النعمان حدثنا حماد بن زيد عن نافع عبد الله قال عبد الله بن مسعود ياتي قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، النبي صلى الله عليه وآله وسلم ياتي كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Dukkan kuma kiyaya ne, kowa za a tambaye shi kan abin kiwonsa. Fal Imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, war rajulu ra'in wa huwa mas'ulun wa ra'in ala ahlihi wa huwa mas'ulun, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti sayyidiha wa hiya mas'ula, wal abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Aka sa wannan ababin kyakkyawar mu'amala da iyali bai ba, sai kai shi sama, ya ɗauko shirbici ya sa ƙasa. Annabi ya ce mace shi miji mai kiwo ne da Allah zai tambaye shi kan iyalinsa ya zauna da su. Ba za ka shiga taitayinka ba. Mace a babba kiwo ce kan dukiyar mijinta da amanar gidansa da amanar kanta, ya tai mu'amala da shi. Ba iya nan ba a gyara zaman tare ba. Me ya kamata ya sa wannan hadisi? Sai kai shi sama ya sa shi a wancan waje daban, ya kawo wani abu daban. Jama'a, ainihin al-Bukhari min hadis al-muf'amati bil insan, nace muku tun da suka kawo irin wannan koma gefe sai kaga sun ruwaito na sosai din, wannan na tatsuniya zaka ga na sosai. Ina hadisan da suke cike da mutuntaka, wallati yusaddiqu mu'tawa mataniha sidqa isnadiha, Aw sihhata isnadiha wa sudurihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisai a gefe da suke tabbata matanin yake gaskata ingancin sanadi. Wa zalika ala shart alladhi shartahu an-nabi. In muka ma auna da farko sharadin da annabi ya bayar na auna hadisi, sai muga sun cika. Annabi ya ba mu sharadi na auna hadisi: idza sami'tu bil hadisi anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi. Haka yake kuma kai shine ma'aunin annabi. Ana sawa zaka ga gasu kana tafiya. Almuhaddisu lahu fazu ila rijali sanadi huwa qad rawa minha ma kana aula an yadriba bil masalu fil qudwati al hasana wal khuluq al azim dib kama akhbara bihi al qur'an al karim. Bukhari nan ya rawaito hadisi masu kyau, ya kamata su zai sa a babin usul khuluq. 3321, 5186. حدثنا أبو كريب وموسى بن حزام قال حدثنا حسين بن علي عن زائد عن ميسرة الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. Ku yi kyakkyawar wasiya kan mata, ku yi mu'amala kyakkyawa da mata, ku tausaya, ku ji kai, ku rangwanta, ku kula. Man kana yu'minu billah, a wani lafazi, wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Kar ya duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kai cuci makocinsa. Wastausu bin nisa'i khairan, ku yi wasiyya alkhairi ga mata, ku ji kai, ku kyautata, ku tausaya musu. Bai fi kyau ba a sashi ta ko wani maganar rawa da habashiya yana ciki, ga lambobinsa can za ku gani. Ina Buhari ya kai alhadis alladhi min shani an yarfa hamatal muslimina fakhran bidinihim? Da ya rubuta shi a wannan gun, za mu daga kai muna alfahari da addininmu da annabinmu. Aina ma halluwar talo, inda duk muka shiga, inda duk muka sauka. Badalan min hadisi Ummi Zar alladhi yaj'aluna urdatan lil istihza, maimakon hadisin Ummu Zar da zai mai da mu abun izgili a gun magauta. Aw hadisi la'ibul habashiyyati alladhi la yahmulu ayyahu illa al-ananiyatu al-maqita. Ko wannan hadisi na Habashiya, mutan Habasha, ba komai cikin sa sai kabilanci, sai san kai, sai wariyar launin fata, sai zaluntar wasu kan wasu, wal hizbiyatal baghiza, da bangaranci wanda yake abin ki. Da aka ya ce sun rabu hizbaini, shi kuma hali ya nuna cikin wancan hizbin hizbiyi ne shi, ya shiga wancan ɓangare. Allazina azba bi dafi ma qama bihi mugriduna min mulukil khulafa'i ra'san inda bayan husn mu'asharatil nabi sallallahu alaihi wasallam ali hasha lillahi wa rasuli. Ya kanan kazamin hadisi na abun nan, na unsuriya, na ananiya, na hizbiya. Ya jama'a, yau ga hadisi na nan 900 a Bukhari da 73, ya maimaitu 974, ya maimaitu 5199 daga Abdullahi dan Amr. Da ya ɗauke shi ya sa a babin nan, da mun daga kai kai shi wani gu da kan wannan. Da ya ɗauko hadisi na 1977, za mu ɗaga kai. Hadisi ne mahallu shadi ciki, fa inna lil sadika alayka haqqan. Annabi yana ji wasiya, yana koyar da mutane akhlaqu. An gaya masa ga wani mutum ya yar da komai, ya daina komai, ya kazance, ya yarkace, ya watsa da iyalaisa sun koma bara. Ya ce karkai haka, jikinka na da haƙi kanka, kai kaca kaca, kai da kallon gyara shi, wanke, amana ce, tsaftace shi. Wa inna li ainika alayka haqqa iyanaika, idan dinanka na da haƙi. An ce baka bacci kullum sai nafila, in wani lokaci ka huta, ka hutar da ido. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka na ganta kaca kaca, tafi ka je kai sana'a, ka kyautata mata, kula da ita, ka ci da ita, ka sha da ita, ka tubatar da ita. Nisa bai sa wannan hadisin ba, yana cikin littafin. Dan me a fito da annabi? A'a, wannan ba da'ifiya a waɗannan, da'ifiya ake so. Shi yasa nace muku siyasa ta yi ƙarfi alamar da'ifiya ake so. Aisha, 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 Allah ya da ita, uwar mu ce, amma nan ba daidai ba ne. Da ƙarshe sun zo sun mai da addini urda, kullum ana zana annabi da mace gidan.
Shi abin da suka yi, inda laifi ga tura da laifi ga ruwayoyi.
Alhamdulillah, nemi karatun rayuwa bayan mutuwa majalisi na 22 da 23 don jin ƙarshen wannan karatu. Ashabul Kahfi Najeriya Media ke muku fatan alkhairi.